Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji PDP ta ce rufe makarantu saboda tsaro na iya taimakawa 'yan ta'adda domin dama wannan ne burinsu akan arewacin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A wani taron manema labarai da a gudanar Abuja a ranar Lahadi, PDP ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya murabus. Jam'iyyar ta gabatar da buƙatar ne yayin take magana kan makarantu da gwamnatin tarayya da jihohi da suka rufe saboda hare-haren 'yan bindiga. Kakakin jam'iyyar na ƙasa, Comrade Ini, ya ce rufe makarantun na iya zama daidai da taimakawa 'yan ta'adda cimma manufarsu da tsoratar da jama'a da durkusar da ilimi, in ji rahoton Daily Trust. In ji rahoton da PDP ta ce idan gwamnati ta rufe makarantu a duk lokacin da aka samu harin, to hakan yana nuna cewa 'yan bindiga sun fi karfinta kuma gwamnati ta kasa kare 'yan ƙasar. Ya yi nuni da buƙatar gwamnatin tarayya ta dawo da tsarin kare makarantu na kasa. Ya ce wannan tsarin ya dogara ne kan bayanan sirri daga al'umma, hanzarta kai ɗauki da dabarun daƙile hari tun kafin ya faru. A cewarsa, a halin da ake ciki rashin tsaro ya zama babban cikas ga cigaban ilimi, inda alkalman UNICEF ke nuna cewa sama da yara miliyan 18 ne ba sa zuwa makaranta, kuma yawancinsu daga arewa ne. Ya ce idan aka ci gaba da rufe makarantu, arewa za ta kara fadawa cikin duhun jahilci, kuma wannan shine abin da 'yan ta'adda ke so. Jam'iyyar PDP ta ce martanin gwamnati kan hare-haren da suka yi kamari a makon 2 da suka gabata bai nuna tsantsan tausayi ba. Ta ce abin takaici ne shugaba Bola Ahmed Tinubu bai ziyarci Kebbi ko Neja ba, inda aka sace ɗaruruwan ɗalibai, sai dai kawai ya tura ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnatin APC ta nuna halin ko in kula, tana mai cewa yawan wakilan da aka tura Amurka G20 idan aka kwatanta da waɗanda aka tura wurare da aka yi sace-sacen ya nuna rashin kulawar gwamnati kan al'amarin. PDP ta jaddada cewa babban aikin gwamnati shine kare rayuka da dukiyoyin. Jam'iyyar ta ce idan gwamnati ta gaza, ya kamata ta nemi taimakon ƙasa da ƙasa, ta sauka daga mulki cikin mutunci. Sanarwar ta ce mun sake tunatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa kare rayuka shine ginshikin aikin gwamnati. Idan gwamnati ba za ta iya ba, to ta nemi taimako da ƙasashe da za su iya. Idan haka ba zai yiwu ba, to shugaban ƙasa ya murabus kawai. Jam'iyyar ta kammala da cewa rufe makarantun ba zai warware matsalar tsaro ba, kuma gwamnati ta daina ɗaukar matakai da ba su inganta makomar ɗalibai. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.